Ki dariya mana dan Allah.
Ki dariya. Barin koma ta bayan mata cakulkuli da ta yi.
Wallahi wannan ko kuka kashe shi kawai. Ba wannan yarinya ce kaɗai ta kashe wannan bawan Allah ba. Gashi a wannan bidiyon ta tabbatar da ba ta ƙaunarsa. Kun ga fuskar ta, ana cewa ki yi dariya, ta ɓata rai. Kai ma miji, mutum da kana kiyama, ka san matan nan ba ta ƙauna kan dan me za ka aure ta? Iyayen yarinyar nan kun san cewa yarinyar nan ba ta san shi, amma haka za ku ƙaƙara sai ya aura. Kuka yi masa sai makunshe saboda wataƙila yana da kuɗi ko ya baku. To ga abin da kuka je kuka jefa yarinya cikin bala'i. Kun cuci mutumi, gashi ya mutu. Saboda wannan da inda aka ci gaba ne, iyayen masu an kama su. Wallahi limamin da ya ɗaura auren sai ka kwaci kanka da ƙyar, saboda ka san da cewa yarinya ba ta ƙauna, ka zo ka haɗa su aure, ta je ta kashe mutum. Kisan kai a wannan zamanin. Kai shi kuma saboda tsautsayi ya afka masa, ba shi da mafaɗi, soyayya ta rufe mai ido. Yarinya ba ta so, ka je ka aure ta, ta je ka kwanta kana baccin rana, ta yanka ma wuya ka mutu. Saraka ina kira ga duk mutanen da suke jina da duk wani masoyina da almajirina da mai bibiya ta, yarinya ka gano ba ta son ka, haramun ne a gare ka ka je ka aure ta. Babu kai ba auren yarinyar da ba ta son ka. Yanka mutane suke yi, kuma maganin duk wanda ya je aure wadda ba ta so ta yanka shi, maganinsa kenan. Kai dan naci.